Na huɗu ba tana magana akan wato tanadin kai. Ɗan adam yana da sakaci sau da yawa a rayuwa. Wani lokaci yakan balta ta ɓalɓalce, bai tanadi kansa ba har lokaci ya ƙure masa. Wannan yana shafan kowa da kowa, da talaka da mai mulki, da duk wanda ya samu kansa cikin irin wannan hali. Yakan kasa yi ma kansa tanadin kansa da kansa, ko kuma mai zai bari don amfanin kansa a wannan rayuwa. Wasu ofisoshi suke riƙewa, amma sai sun tafi suke nadama. Wasu samartaka suke da ita, ba su iya gina komai sai ta lalace, sai a yi nadama. Wani ya samu dama da zai iya yi ma addini, ya yi ma kansa abubuwan da duk ya kamata, amma ba zai iya ba, sai ya tafi yake yin nadama. Da yawa mutane suna samun kansu cikin irin wannan hali. Matasa sun fito zartar da rayuwarsu akan bin wasu mutane su ɓata lokacinsu. Ba za su yi karatu ba, ba za su yi addini ba, ba za su yi sana'a ba. Rayuwa za ta zo ta kore sai a tafi a bar su. Wani lokacin ma har karin magana ake, an tura mota ta bule mu da hayaki. Ya kamata ka yi ƙoƙarin tura taka, in ta tashi sai ka shiga, amma ba wai ka tsaya ka tura wanda ya gaba kuma ka zo kana magana. Wasu mu sun samu mukamai a gwamnatance da ofisoshi iri daban-daban, amma sun kasa amfanar kansu, ballantana su amfani al'umma, ballantana su iya shukawa mutane wani abu. Waɗanda ba su ba suna ta amfanuwa da irin matsayin da suke da shi, suna amfanar da kansu, suna amfanar da al'ummarsu, suna amfanar da addininsu. Da yawa ana samun wannan. Wani ya yi kuɗi ya kasa sana sa kuɗin a inda yake, wani Allah ya bashi mulki ya kasa amfani da damarsa. Wannan hudubar tana jan hankalin kowane irin mutum da ya yi ƙoƙari ya amfani da damarsa domin ya kafa kansa, ya kafa al'ummarsa, ya yi abin da in ya mutu za a yi san barka, kuma in ya je lahira zai girba. Godiya ta tabbata ga Allah, mulki ya tabbata gare shi, godiya sun tabbata gare shi, shine mai iko akan komai. Muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi, shine mai hikima kuma mai adalci, mai tausayi, mai ba da labari. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda ya albishir ga masu imani da shiga aljanna, wanda kuma ya gargaɗi ga waɗanda suka kafirce da shiga azaba. Sannan fitila ce mai haskakawa, wanda duk ya bi shi zai tsosani haske domin tafiya cikin basira. Allah kai tsira tare da abinci ga bawanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kuma manzanka kuma annabinka, tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah ita ce matsayara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah to Allah zai sanya masa mafita. Sannan duk wanda ya dogara ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai azurta shi ta inda Allah ya isar masa, sannan zai azurta shi ta inda baya tsammani. Allah ya kai matuƙa cikin al'amarinsa. Ya ku mutane, yana daga cikin hikimar Ubangiji isasshiya wanda ta kai matuƙa, ya sanya bayi suna da darajoji iri daban-daban, kowa da irin da darajar da Allah ya mallaka mishi, wanda kuma zai yi amfani da wannan darajar domin samun wata daraja gobe kiyama. Allah ya ɗaukaka sashi akan sashi, ya kuma raba arziki a tsakanin mutane, kamar yadda ya raba arziki haka ya raba ɗabi'u kyawawa a tsakanin mutane, wasu da kyawawan ɗabi'u, wasu da munanan ɗabi'u. Sannan ya mayyaze wasu mutane, ya ba su wata dama ta daban cikin ilimi da kuma yadda suke kallon rayuwa da fahimtar rayuwa a hakikarta, da kuma ajalin abin da yasa aka halitta su aka ajiye su a bayan wannan ƙasa. Allah ya ba mu wasu wannan basira. Sannan rayuwarsu tana tafiya kuma rayuwarsu tana ƙarewa akan wannan. Haka Allah yake yi da mafifitansu da waɗanda aka fifita wasu a kansu. Haka suke tafiya zuwa ga Ubangijinsu, rayuwa take ƙarewa, kowa zai koma zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke ‘yantar da kansu a wannan rayuwa, wanda kuma za su kuɓutar da kansu daga azaba, za su yi aiki irin wanda Allah yake so cikin abin da ya ba su na rayuwa, ko na dukiya, ko na ilimi, ko kuma na wani abu wanda Allah ɗin ya fifita su da shi. Daga cikin mutane akwai waɗanda duk abin da aka ba su ba inda yake jan su sai zuwa ga halakar da kansu kuma su jefa kansu cikin bala'i. Ya sama daga cikin mutane ranar lahira akwai waɗanda Allah zai ce musu, ku ci ku sha kuna masu farin ciki Saboda abin da kuka gabatar a rayuwar da ta wuce a baya can, wato ita ce rayuwar duniya wadda yanzu an batta an dawo wannan lahira. Akwai kuma daga cikin mutane waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya musu a wannan rana, ya ce wannan ita ce wuta wacce a muku tanadi, wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa, saboda sun yi wasa a cikin rayuwarsu, ba su yi amfani da damar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su ba, sun shagaltu da ita, suka yi wasa da ita, suka balbaltar da ita, sannan makomarsu ta zamanto wutar jahannama. Ya ku mutane, lalle rayuwa da ranakunta da suke tafiya kyauta ce fa ta Allah, ba kyauta ce ta gwamnati ba, ba kyauta ce ta wani mutum ba. A'a, rayuwa da ranakun duka gaba ɗaya kyautar Allah ne wanda ya ɗauka ya maka. To kuma ka sani a cikin wannan tafiyar rayuwa akwai bala'i, akwai jarrabawa, akwai masifu, akwai fitintunu iri daban-daban. Allah zai kalle ka ya ga ya za ka shirya rayuwa, yaya kuma za ka rayu. Ubangiji dai ya gaya maka yana cewa shi ne wanda ya halitta mutuwa ya kuma halitta rayuwa domin ya jarraba ku, ya ga waye daga cikin ku zai kyautata aiki. Babu shakka Allah mabuwaye da ɗaukaka ya ba ma kowane bawa iya gwargwadon rayuwarsa, sannan kuma Allah ya ƙarfafi rayuwarsa da iya abin da zai ci ya rayu, da irin samun da ya bashi, da irin matsayin da ya bashi a bayan ƙasa. Kuma Allah ya yi wannan ne domin ya jarraba shi ɗan adam ɗin da ya ba mu wannan, kuma domin Allah ya ga wani irin aiki za ka yi, za ka yi aiki da rayuwar ta zamanto kyakkyawa, ko kuma za ka yi amfani da matsayin da ka samu, ko ilimin da ka samu, ko dukiyar da ka samu, ko mulkin da ka samu, domin ka cutar da waɗanda kake ganin za ka cutar, ka kaskantar da waɗanda kake ganin za ka kaskantar. Ubangiji da ya ce mun baka rayuwa da kwanukan rayuwarka da ajalinka da komai, ya za ka yi tasarrufi a ciki, kuma ya za ka yi ka tafiyar da ita. Ibn al-Qayyim akan wannan yake faɗi, yana cewa mutane dai sun kasu gida biyu ne. Daga cikinsu akwai mai daraja mai girma, wadda shi ne wanda ya san hanyar tafiya, hanyar da za ta kai shi zuwa ga ubangijinsa, kuma ya ƙoƙari ya tsaru a cikinta, ba shi da wata manufa illa hanyar ta kai shi zuwa ga Allah ya cimma burinsa a rayuwarsa ta gobe. Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine karimi mai girma, mai daraja, mai mutunci. Akwai wani kuma wawa ne, shi abin zargi ne, bai san hanyar ba kuma ba zai tambayi hanyar ba, sannan yana nan bai santa ba, hakan kuma yake ta cuɗanyawa a cikin rayuwa. Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine wato wulakantacce abin zargi, bai san hanyar ba kuma bai tambaya ba. Haka za ga wasu rayuwarsu gaba ɗaya a wannan duniyar hauma hauma ce. Ubangiji kuma yana cewa babu wani wanda duk ya wulaƙanta ko Allah ya wulakantar da shi, to ba shi da wani wanda zai girmama shi. Ya ku bayan Allah, fahimtar rayuwa fa a bisa haƙiƙanin ta yadda take da kuma tabbatar da haƙiƙanin bauta ma Allah ita ce ma illar da yasa aka kawo ka bayan ƙasa. Ka fahimci rayuwar, ka fahimci ina za ka yi, ka fahimci haƙiƙar bauta ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce matuƙar abin da yasa aka halitta ka. Ka lizumci gaskiya, ka kuma tunkuɗe dukkan abin da ba gaskiya ba. Ka yi ƙoƙari ka yi aiki don gina rayuwarka ta duniya da kuma ta lahira, amma ka lizumci tafarki na musulunci da irin koyarwarsa. Wannan ita ce matakala wacce take kai ka zuwa ga tsira a cikin wannan rayuwar duniya, kuma ita ce matakalar da za ka taka ta kai ka matsira a cikin waccan lahira. Don haka wannan shine sirri na ɗaukakar dukkan al'umma. Idan al'umma ta kasa gane wannan, hauma hauma take yi, ba ta iya gano illolinta, ba ta iya gano abubuwan da za su mai da ita baya a cikin rayuwa, to babu shakka wannan al'umma ɗin ta zamanto ta yi asara, kuma bata fahimci haƙiƙanin rayuwa da kuma abin da Allah ya bata ba. Kuma kiyaye waɗancan abubuwa da muka ambata shine abin da yake kaiwa al'umma ta kai matuƙar ƙarfinta kuma ta samu kyakkyawan yabo daga jinjina. Daular musulunci ta farko wacce manzon Allah ne ya kafa ta, ai ta tsaya ne akan kafaɗun wasu matasa, akan kafaɗun wasu samari, akan kafaɗun wasu bayin Allah waɗanda suke da tsananin ƙarfin niyya da kuma aiki tukuru da gaskiya da kuma ikhlasi, kamar Abubakar, kamar Umar, kamar Usman, kamar Ali, kamar Abu Ubaida, kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas da dai sauransu. Waɗannan su ne mazaje waɗanda daular musulunci ta ginu akan kafaɗunsu kuma suka yi aiki, da waɗanda suka zamanto masu kama da su ɗaiɗaikunsu cikin waccan al'umma a wancan zamani da yake tafiya har riske mu a yanzu. Sun gina haƙiƙanin tushen rayuwarsu ne akan fahimtar rayuwa haƙiƙa wacce take mai zurfi, su fahimci duniya kuma su fahimci imani na haƙiƙa, sannan kuma su yi aiki domin sadar da kansu zuwa ga waccan daraja ta duniya da kuma ta lahira.
Ɗaya daga cikinsu ya kasance kamar mutum 1000 a wannan al'ummar ko fiye da haka. Ɗaya daga cikin waɗancan ya fi mutane 1000 a wannan zamanin. Dukkan waɗannan da wasu su sun rayu ne saboda abin da Allah ya ba su na siffar da Ubangiji ya ba su na halitta da kuma yadda ya tsara musu, kuma suka bi wannan abin da shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya ba su. Sannan suka ladabtar da kawunan su, suka mata tarbiyya akan bin Allah da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suka samar ma kansu ɗabi'u iri daban-daban. Daga cikin ɗabi'unsu shine akwai yin aiki tukuru domin samun wannan duniya, yin ilimi tukuru domin gane basirar wannan duniya da kuma lahira, da kuma niyya ƙarfa wacce take ba yankewa, suna sadar da ayyuka akan wannan. Da haka duniyar su da kuma lahirar su ta ginu ta yi kyau. Sannan suka zamanto suna aiki da haƙuri da gaskiya da amana. Wannan yasa suka cancanci jagoranci cikin al'ummarsu, ya zamanto rayuwarsu ta yi tasiri akan waɗanda suke zamantowa magabata. Sai dai yau galibin matasa abin da suka iya taron banza, taron shaye-shaye, babu ilimi, babu karatu, babu addini, babu ma sana'a. Saboda haka gayya ce kawai ta yuyuyu sai shaye-shaye. Don haka ya zamanto babu wani abin mamaki idan wata jarrabawa ta samu wannan al'umma, idan musifa ta samu wannan al'umma, sai ya zamanto babu wani da zai iya toshe wannan ƙofar, saboda basirar babu dan ba a bauta ma Allah ba, basirar babu dan ba a ilmantu ba, basirar babu domin babu wata sana'a da ɗan adam ya ɗauka wanda yake yi. Da haka matasa suka zamanto su karan kansu ba su san kimar su ba, ba su ma san kimar zatin su ba, ballantana su yi ƙoƙarin gyara zatin su. Ba sa ma fahimtar dukkan abin da ake nema a fahimce shi a rayuwa, kuma ba sa ma kaddara abin da Allah ya ba su na girman jiki, na halitta, na hankali, na ƙwaƙwalwa da Allah ya ba su. Duk abin da Allah ya ba su sun tafiyar da shi a banza. Damar da suke da ita na iko ba su da amfanin komai. Da haka suka tozartar da rayuwarsu a cikin abin da ba zai amfane su ba. Kullun maslahar su shine su sha ƙwaya, maslahar su shine su aikata mummunan aiki, ko kuma suna nan kullum a bayan sha'awarsu. Don haka musifa ko matsala ta musulmai ta al'ummar ta zamanto babu yadda za a yi ta gyaru, domin waɗanda suke biyowa baya ba su da tunani irin wanda kai kake da shi. Umar ibn al-Khattabi ya zauna a majalisinsa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai yake cewa sahabbai da suke koyar da shi, ku yi buri. Sai ɗayan su ya ce, ina burin da dai a ce gidana zai cika da zinariya, sai in ciyar da shi dan Allah. Umar ya sake cewa ku yi buri. Sai wani ya sake cewa ina burin da dai gidana zai cike da lu'lu'i, wato da jauhari da diamond da sauran abubuwa, sai in ciyar da su dan Allah, ko kuma in yi sadaka dan shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Umar bai gushe bai yana cewa kowa ya faɗi burinsa. Daga ƙarshe dai suka ce wa Umar, su ba su gane abin da yake nufi ba, ya kai amirul mu'minin, ba mu gane me kake nufi ba ya amirul mu'minin. Umar sai ya ce musu, ina burin ina ma da ƙasa ta cika da irin waɗancan mazajen, irin su Abi Ubaida ibn Jarrah, irin su Mu'adh ibn Jabal, irin su Salim Maula Abi Huzaifa, irin su Huzaifatul bin Yaman, ya zama duk su ne a cikin ƙasa, da ƙasa ta yi kyau. To yau ga yadda muke muwa, ga kuma yadda al'amari ya dawo. Duk waɗanda ka waiwaya ƙasa da shekara 30, galibin su ba san inda suka fuskanta ba, musamman a arewacin wannan ƙasar. Ina muka fuskanta? Babu ilimi, babu sana'a, babu kuma addini. Abin da kawai aka iya shine ruɗu. Duk abubuwa da ka sani sai dai su fito a Facebook su zagi mutum, wata ta kawa ta fito tana rawa, wannan ya fito yana rawa, wani ya fito ya nuna shaidanci. Shine iya abin da aka iya. Mun yi fice wajen rasar kunya, mun yi fice wajen shashanci, mun yi fice wajen shaye-shaye, mun yi fice wajen abubuwa munana. Dukkan abin da ke gina ƙasa an watsar da shi. Ilimi da addini da sana'a su suke iya gina ƙasar, kuma suke iya gina maka lahira. Matasan mu yau babu. Da haka shi yasa Umar yake cewa ina ma burin da za ku yi ya zamanto irin su, wato irin su abin nan Abi Ubaida ibn Jarrah, irin su Mu'adh ibn Jabal, irin su Salim Maula Abi Huzaifa, irin su Huzaifa ibn al-Yaman. Ajal, babu shakka wannan al'umma ta shagaltu ɗaiɗaikunta da ma abin nan ɗinsu da ma sauransu. Mafiya yawan burin mutane su ci, su ci wato su koshi, su yi abin da duk suke so. Imani ko oho, ilimi ko oho, gaskiya ko oho, haƙuri akan abin da ya sa mutane ko oho, sadaukarwa wajen tafiyar da rayuwa fi sabilillahi ko oho.
Idan al'umma ta zamanto haka, to babu shakka ba za ta yi amfani ba. Irin waɗancan mutane su ne waɗanda suka zamanto mafiya amfani ga al'umma. Sun fi zinariya, sun fi azurfa, sun fi tarin nerori, sun fi tarin lu'lu'i, in ji Sayyidina Umar, saboda sun canza dukkan abin da tarihi zai iya badawa na muni, sun mai da shi kyakkyawa a cikin rayuwarsu. Su sun tsaya ne da tsayar matsayar ci gaban addini da kuma ci gaban su a rayuwa. Haka nan suka tafi cikin rayuwarsu, kuma haka nan duniya ta karɓe su, kuma haka tarihi ya rubuta su. Ya ku musulmai masallata, kowane ɗaya daga cikin mu yana da abin da zai yi, kuma yana da wata siffa wanda Allah ya bashi. Da zai yi hidima da wannan siffar da Allah ya bashi ga musulunci, da rayuwa ta canza da irin ɗanɗanon da take ciki a yanzu. Mai kuɗi ya fito ya bayyana, ya kuma samar da wuraren sana'a don gina al'umma. Wanda ya samu dama ya cika gurbinsa da waɗanda suke da buƙata a wajen aiki. Duk wanda ya samu wata dama, kowa yana da abin da zai yi, amma kaito manya da yawa daga cikinsu ba sa iya taimaka mana baya da su. Don haka shi karan kansa bai san kimar darajarsa ba, ko duniyar bai iya ci ba, domin bai iya kafa wani wanda zai zama halifansa ba a baya. In ya tafi ya tafi kenan. Shi yasa da dama manya daga cikin gwamnati in sun tafi za ka ga cewa ko janareton gidansu ba sa iya riƙewa bayan sun yi ritaya. Matsala ce, domin ba su iya taimakon kowa ba, ko duniyar ba iya ci ba. Haka nan suke tafiya. Waɗannan ba su zama abun koyi ba, kuma girma bai yi amfani ba. Babu shakka musulunci ba yana nufin kawai ya canza ka ba ne gaba ɗaya, ya canza maka tunaninka dukkan gaba ɗaya ba. A'a, abin da yake nufi shine tunaninka ka fuskantar da shi fuskantarwa wadda take ingantacciya, wanda za ta amfane ka a duniya, za ta amfane ka a lahira, kuma za ta taimake ka bayan saukarka daga inda kake kai. Wannan shine babban abin da musulunci yake nema, kuma yana nufin ya ƙara maka ɗaukaka da daraja, domin dukkan wanda ka agaza masa ka ɗaga shi, to babu shakka sai ya ga darajarka. Kuma yana son ya ƙara maka kusanta ne zuwa ga Ubangijinka. Shi yasa ma mutumin da ya zamanto mai ƙarfi jarumi, wanda zai iya gabatar da komai, ai bai kamata ya tozarta ƙarfinsa akan wasa ba. Allah ya baka lafiya, ya baka ƙarfi, ya baka basira, amma sai ka lalatar da ita a fagen wasa. Babu shakka idan kai wannan ka cuci kanka kuma ka cuci al'umma. Musulunci yana da matuƙar buƙata a gare ka tunda Allah ya baka lafiya. Na farko ka gabatar ma kanka, na biyu ka tunkuɗe dukkan abin da zai shafi al'ummarka na muni, da kuma ƙoƙarin kafa gaskiya. Shi yasa wanda ya zamanto baligi mai fasahar magana, to yayi ƙoƙari ya gina musulunci da fasahar maganarsa. Misali, ya bayyana wa mutane abubuwan da za su amfane su. Wanda ya zamanto wato mai iya bayani ne, to yayi amfani da bayaninsa wajen kambama wannan addini. Wanda ya zamanto mai tausayi ne, yayi ƙoƙari ya tausaya. Wanda ya zama mai kyauta, yayi ƙoƙari ya kyauta. Ma'abocin matsayi shi ma ya kama matsayinsa. Dukkan kowa idan ya kama irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa, to babu shakka rayuwa za ta zamanto ta canza. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi ta harshen manzansa, manzan yana cewa dukkan ma'abocin sauƙi daga gani, Allah ya halicce shi ne akan yadda ya halitta shi bisa sauƙin. Umar Ibn al-Khattab ya kasance mutum ne mai ƙarfin gaske, mutum ne kuma jarumi, mutum ne mai ra'ayi. Dan haka lokacin da ya zama bai karɓi musulunci ba, to waɗanda suke ba musulmai ba sun sha wahala a hannun, waɗanda suke musulmai sun sha wahala a hannunsa. Amma bayan da ya karɓi musulunci ya zamanto mai ƙarfi, ya zamanto mai ra'ayi ƙaƙƙarfa, ya girmar da musulunci kuma ya kambama shi. Don haka yin amfani da dama wajibi ne. Ya yi amfani da abubuwan da yake bantu da su domin yi wa musulunci hidima. Amma yau da yawa daga cikin wasu sun riƙe mukamai, da yawa daga cikin wasu suna da kuɗi, ba ma abin da suka iya da kuɗin su sai cutar da talakawa. Wasu ko da mulkin suke iya cutar da al'umma, su cutar da addini. Babu shakka babu wata hasara mai girma kamar Allah ya baka hankali, kubutaccen hankali, ya baka jiki lafiyayye, ya ni'imta ka da mulki ko da kuɗi, wanda kai ba za ka iya faɗar ni'imomin da Allah ya maka ba, ya baka iko iri daban-daban, ya ƙare ka cikin rayuwa, amma ba abin da kake sai tozarta addini, kuma sai tozarta al'umma, kuma sai tozarta makwabtanka da sauran al'ummomi. Sannan baya tashi ya zaƙabi sai akan abin da ya zamanto bai da daraja. Wannan ita ce mafi girman asara da kake da ita. Ubangiji yana cewa wannan ita ce hasara, hasara wacce take bayyananniya. Don haka Allah ya ambaci ranar tashin alkiyama da cewa zai maka tagabun, ma'ana shikenan za a yi maka dukan wato hana kuka, a tunatar da kai irin ni'imomin da Allah ya maka da irin matsayi da ya baka, amma ba abin da ka aiwatar. Saboda haka dole za ka yi kuka a wannan lokacin.
Ya kamata ka shigo cikin abubuwa waɗanda suke amfani da damar su, waɗanda ba su tozartar da lokacinsu ba, waɗanda ba su ɓata abin da Allah ya musu ba na ƙarfi ko na ilimi ko na matsayi ko na mulki ko na dukiya, sun yi amfani da ita. Ka tuna ranar da Allah zai yi kira, kowane bawa za a kira shi da gwargwadon abin da ya himmantu da shi a duniya. Manzo yana cewa wanda duk ya kasance mutanen sallah za a kira shi ta ƙofar masallata, wanda duk ya kasance ta ƙofar masu jihadi za a kira shi ta babin masu jihadi, wanda duk ya kasance masu yin azumi ne za a kira shi ta wannan ƙofar masu azumin babun Rayyan, wanda ya kasance mai sadaka ne za a kira shi ta ƙofofin yin sadaka. Ta wace ƙofar za a kira ka? Ta ƙofar cin mutuncin mutane, ko ta ƙofar danne haƙoƙin mutane, ko ta ƙofar da baka iya taimaka ma kowa, ko ta ƙofar da ka zalunci wasu? Ta wace ƙofar kake jiran za a kira ka? Abubakar, Allah ya daɗe shi, ya kasance ma'abocin himma ce maɗaukakiya, sai yake cewa ya manzan Allah, yanzu zai iya yiwa a kira wani mutum ta kowace irin ƙofa? Ma'ana ƙofofin nan duka da ka ambata akwai wanda zai shigo ta ƙofar duka gaba ɗaya? Manzon Allah ya ce ina da tsammanin ma kai kana cikin su, za a kirawo ka ta waɗannan ƙofofin duka gaba ɗaya. Saboda Abubakar ya cika lokutansa ne da dukkan ayyukan alheri. Me kai, me ka tanada ma kanka, me kai da dukiyarka, me kai da iliminka, me kuma kai da matsayin da kake da shi a gwamnatance, wa ka taimaka ma, ta wani irin ƙofa za a kira ka gobe kiyama? Lalle ka fa sani tattaruwar alheri gaba ɗayansa da matakalar cin rabo a gurin Allah ba zai yi ba sai ka tarbiyyantar da kanka da kanka, kuma sai ka zamanto kana kwaɗayin ɗaukakuwar daraja a gurin Ubangiji, kuma sai ka bi manufofi na Ubangiji waɗanda suke mafiya girma. Ka san ƙimar kanka da kanka, kuma ka san girman zatin kanka. Rayuwa ba ta ƙarewa akan wai kawai ka sa sutura mai kyau, ka gina kantame mai gida, ka zauna a gida na alfahari, ka shiga babbar mota, ranar da ka mutu a saka a kori kura a kai ka, ba ka da abin da ka gabatar domin lahirar. Babu shakka za ka yi asara. Wannan ba ita ce tsira ba. Babu shakka wannan hasali ma kaskantuwa ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tir ya halaka bawan naira ko bawan dirhami, tir ya halaka bawan da ya mai da kansa kawai dirhami yake nema, tir da bawan da ya zamanto bai da himmatuwa sai sa sutura kawai, in an bashi ya yarda, idan ba a bashi fa ya fushi. Bai damu da bin Allah ba, bai damu da taimakon addinin Allah ba, bai damu da taimaka ma waɗanda suke suna cikin wani hali ba. Tir da wannan irin wannan hali. Bai da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya siffanta wannan bawa da bautar kuɗi, da bautar dinariya. Babu wata ƙazanta da ta wuce wannan a ce kai kuɗi kawai kake bauta ma, ko matsayi kawai kake bauta ma, baka iya taimakon wanda yake da wani hali na wahala, baka iya fitar da wata al'umma. Idan matsayi ne hasali ma ka ɗauki ma'aikaci, amma watakila ba za ka ɗauka ba sai dai wadda ta ma, ko wacce za ta baka kanka, asara ta tabbata gare ka. Wannan matsayin shi kai shekara da shekaru kana yi, dan haka yi ritaya Allah sai ya tozarta ka bayan wannan. Dan haka dole ka sani, dole ka yi ma kanka tanadi, dole kuma ka yi ƙoƙarin ka ga me ka kafa. Kada ka zamanto bawan duniya, kada ka zamanto bawan kuɗi, kada ka zamanto bawan mota, kada ka zamanto bawan gina gida, kada ka zamanto bawan sutura, baka zamanto bawan Allah ba. Duk wannan sai ka rabu da su. Bayan wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta wani bawan Allah, ya ce madalla da bawan da ya riko da linzamin dokinsa dan wato dan abin nan, dan ɗaukaka kalmar Allah. Gashi kansa yayi ƙura, ga ƙafafuwansa sun zama futu-futu, yana tafiya dan ɗaukaka kalmar Allah. Ya ce madalla da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku musulmai, ku sani Allah ya muku rahama. Musulunci ya ƙi, bai yarda ba ga waɗanda suke mabiyansa su tafiyar da rayuwarsu a banza akan sha'awar duniya kawai, su zamanto bayan jin daɗi. Kaga wani akan teburinsa kawai kulolin abinci ba zai iya cinyewa ba, kuma zubarwa za a yi. Ga wasu kuma suna bin juji suna kale, kuma yana kallon su. Wace irin basira kake da ita? Kuma mai ka gina ma kanka? Babu shakka wannan asara ce. Musulunci ya ƙi ka tozartar da rayuwarka akan haka, ka zamanto baka da abin da kake tunani sai tara dukiyar da ba za ta ma amfani ba. Wani ya mutu ya bar biliyoyi, ‘ya'yansa ko addu'a ba sa yi, banda tsinuwa ba abin da suke a kansa, banda shashanci ba abin da suke yi. Wani ko yana nan ba shi da aiki sai dai ya za a yi in ya samu matsayi ya gallaza ma al'umma, ko ya gina gida, ko ya auri matar da yake so, ya kori wacce baya so. Wannan ita ce rayuwa, wannan ba ita ce manufar mumini ba.
Wannan baka da bambanci tsakaninka da wanda aka haramta wa hasken imani. Mumini bai zamantowa dukkan ƙofar hankalinsa ya toshe ta, ya zamanto ba abin da yake tunani sai duniya. Burinsa ya tsaya akan kawai ya samar da jin daɗi kawai shi kaɗai. Tarihinsa yana gudana akan mummunar al'ada, ya cuci wancan, ya zalunci wancan, bayan ya mutu wai abin da ake faɗa kenan, abin da ake kirgawa. Addininsa ya zamanto halakakke, baya kula da shi, ba abin da ya damu da shi sai saba ma Allah da ayyukan shari'a wanda ya suka munana ma shari'ar Allah. Himmarsa gaba ɗaya ta tsaya ne akan yasassun abubuwa wanda ba za su iya taimakonsa ba a cikin al'ummarsa ko kuma ba za su taimake shi ba cikin addininsa. Aƙidarsa kuwa ba karɓaɓɓiya ba ce a gurin Allah, ba ta ɗosana daga ɗosanan hasken annabta. Wannan babu shakka ya tsaya ne kawai cikin rayuwa, ya nitse a cikin sha'awa, babu abin da yake damuwa da shi sai shubuhar da yake cikinta, ya nitse a cikinta. Sannan in kai masa nasiha baya ji, ya bijire. Sannan duk wanda ya shiryar da shi baya kallonsa da mutunci. Sannan dukkan abin da ya shafi makoman lahirarsa yana bacci, baya iya farkawa. Sannan zuciyarsa ta fada cikin kowane irin kwari na halaka. Babu shakka wanda bai tarbiyantar da kansa ba, waye zai tarbiyantar da shi? Babu shakka ya kai wani matsaya ga shekaru amma bai gane ba, ya gaffala cikin abubuwa. Gashi kuma mai gargaɗi ya zo daga wajen Ubangijinmu, har ma mai gargaɗin ya zo da faɗin cewa kwa ban labari cikin abin da na jiyar da ku daɗi ɗan shekaru kaɗan, sa'an nan sai ga abin da na yi muku wa'adi na mutuwa ya zo, kuma abin da duk kuka tara a duniya kuka ji daɗi da shi ba zai amfane ku da komai ba, haka kuma za ka tashi ka basu. Allah kai tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wasallam tare da alayensa, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa, lalle kai abin yabo ne kuma abin jinjinawa. Allah kai buwayar da musulunci da musulmai, Allah ka buwayar da musulmai da musulunci, Allah ka daga musulmai, Allah ka fitar da su daga cikin fitinar da ake ciki. Ya Allah, ina miƙa ƙasa ta gare ka da garina da mutanen wannan ƙasa da mutanen garina. Allah ka saukar musu da aminci, Allah ka amintar da su darensu da ranarsu, samansu da ƙasansu ya Allah. Ya Allah, ka kiyaye mana wannan ƙasa. Ya Allah, ina miƙa ƙasa ta zuwa gare ka, Allah ka kiyaye ta daga dukkan zaluncin azzalumai, daga masu ƙetare iyaka, daga masu ta'addanci a ciki, da dukkan wanda yake nufinta da mummunan abu. Allah ka amintar da mu a cikin ƙasar mu ya Allah. Ubangiji ka kyautatar da jagororinmu waɗanda suka jibinci al'amarinmu. Ya Allah, wanda duk yake nufin garinmu da ƙasarmu da mummunan abu, ka shagaltar da shi da kansa ya Allah. Ya Allah, ka mayar da makircinsa cikin al'amarinsa. Ya Allah, ka sanya tsare-tsarensa ya zamanto halaka a gare shi. Kai ne mai ji ya Allah, kuma mai amsa addu'a. Ya Allah, ka kiyaye mana garinmu daga sharrin masu sharri, daga sharrin ashararai, daga makircin fajirai. Ya Allah, ka kiyaye garinmu daga wasan masu wasa. Ya Allah, daga kaidin masu kaidi. Ya Allah, daga shishigin 'yan ta'adda. Ubangiji ka tsare garinmu ya Allah da ƙasarmu. Ya Allah, ka azurta mu girmama sun ka azurta mu girmama annabinka sallallahu alaihi wa sallama da girmama shiriyarsa da sunnarsa. Ya Allah, ka azurta mu ilmantar da sunnar annabinka sallallahu alaihi wa sallama da kuma yin aiki da ita. Ya Allah, ka azurta mu da ceton annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya Allah, ka gangarar da mu kwarinsa na alkausara. Ya Allah, ka sa ya shayar da mu da hannunsa mai daraja, shayarwar da babu ishirwa bayansa har abada. Ya Allah, ka kiyaye ƙasar mu. Ya Allah, ka kiyaye garinmu da kiyayewarka. Ya Allah, ka kiyaye ƙasar mu, ka kiyaye garinmu da kiyayewarka ya Allah. Ya Allah, ka kiyaye mu da kiyayewarku ya Allah. Ya Allah, wanda duk yake nufin wannan gari ko wannan ƙasa da mummunan abu, Ubangiji ka shagaltar da shi. Ya Allah, ka shagaltar da shi kansa, ka mayar da makircinsa a karan kansa, ka sanya tsare-tsarensa ya zamanto halaka a kansa. Ya rayayye, ya tsayayye, ya mai ƙarfi, ya wanda ya buwaya, ya wanda in an roƙe shi yana amsawa, ya Allah ka amsa mana. Ya Allah, ka kiyaye sojoji masu tsaro, Ubangiji ka kiyaye su da tsaronka ya Allah. Ya Allah, ka tabbatar da harbin su ya kama. Ya Allah, ka ƙarfafa niyyar su ya Allah. Ubangiji ka taimake su akan mutane azzalumai. Ya Allah, ka yi ma jagororinmu muwafaka cikin al'amarinmu da muwafakarka ya Allah. Ka karfafe su ya Allah da ƙarfinka. Ya Allah, ka buwayar, ka taimaka, wato ka sa su masu taimaka ma addininka ya Allah. Ya Allah, ka yi musu muwafaka ga abin da zai kyautatar da gari da kuma bayinka. Ya Ubangijin talikai, Ya Allah, ka kyautata halayyar musulmai a ko'ina suke, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka saukar da zaman lafiya da aminci a keɓance a jihar Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna neman gafararka domin kai ne mai gafara. Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, kai ne mai gafara. Ya Allah, kai ne Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Ubangiji, kai kaɗai ne mawadaci, mu kuma mabukata ne. Ya Allah, kai ne mawadaci, mu mabukata ne. Ya Allah, ka saukar mana da aminci da zaman lafiya a bisa Najeriya. Ubangiji, ka tsare arewacin Najeriya daga wannan fitina. Ya Allah, ka saukar da aminci da salama a bisa arewacin Najeriya. Ya Allah, ya rayayye, ya tsayayye, da rahamarka muke neman taimako, ya mafi tausayi masu tausayi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira. Ubangiji, ka tseratar da mu azabar wuta. Bayan Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.